الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine darasinmu na 46 insha Allah ta'ala a jerin karatun littafin Sahihul Bukhari na al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahmatullahi alai. Yau muna daren 3 ga watan 2, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina tana da shekara 1447, daidai da 27 ga watan 7 a lissahin miladiya suka ce tana da shekara 2025. Idan ba manta ba, muna cikin kitabu tayammum, littafin da yake bayani game da taimama. Yau za mu tashi babi na shida, babu sa'idu tayyibu wudu'ul muslimi yakfihi min alma. Babin da yake bayani cewa as-sa'idu tayyib, ƙasa ko kuma guri wanda yake kyaukyawa, wudu'ul muslimi bi fathil waw, abun tsalki ne, wato abun yin arwalla ne, ana nuhin taimama ga musulmi wanda yakfihi min alma'i, yana wadatar da musulmi daga ruwa. Wannan babin al-Imam al-Bukhari rahimahullah da ya kulla shi, asulin sigar shi ta zo a cikin wani hadisi wanda ashabu sunan suka rawaito cewa as-sa'idu at-tayyib wudu al-muslimi wa in lam yajid al-ma 10 sinin. Ƙasa wadda take kyaukyawa ko guri wanda yake kyaukyawa ya ishi musulmi yin taimama ko da bai samu ruwa ba, ko da za a kai shekara 10 ne. Da za ta iya yi mutum ya rayu shekara 10 a gurin da ba ruwa, to ya ishi mutum ya rinka taimama. Wani lokaci al-Imam al-Bukhari yakan kulla babi da lafuzan waɗansu hadisai wanda ba sa cikin Sahihul Bukhari, sai dai yakan kawo su ya kulla babi gare su saboda ba su cika sharuɗan shi ba, bai iya kawo su a littafin shi. وقال الحسن، الحسن ابن أبي الحسن البصري رحمه الله تعالى yana cewa yujzi'uhu tayammum, taimama tana wadatar da musulmi, ma lam yuhdith. Yujzi'uhu tayammum, taimama tana wadatar da kai, ma lam yuhdith, matuƙar dai hadasi bai same ka ba. Wannan magana ta Al-Hasan ibn Abil Hasan al-Basri ita kuma tana ishara ne ga wata matsala wadda malamai suka tattauna. Shin idan mutum ya yi taimama kuma ya zamanto taimaman nan bata karye ba, ya yi sallah, da wata sallah ta zo ta biyu ko sallah ta uku ko ta huɗu, duka bai samu ruwa ba kuma taimama shi bata lalace ba, shin yana iya yin salloli biyu ko uku ko fiye da haka da wannan taimama? Shi da Al-Hasan al-Basri rahmatullahi alaihi ya ce taimama ta wadatar da kai saboda ka'ida ta me cewa taimama tana shiga gurin ruwa ne, gurin arwalla. Idan duk abin da arwalla ke yi, taimama na yin shi. Shine ka'ida. Idan kai sallar farillar magariba da arwalla, in isha'i ta zo arwalla ka bata kare, za ka yi isha'i da ita. To shi ma taimama haka ne. Wannan shi ne kuma magana mafi inganci, saɓanin maganar da akwai a cikin mazhaba ta Imamu Malik na cewa baka sallar farilla biyu da taimama guda. Wa amma Ibn Abbas wa huwa mutayammim, Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ya yi limanci ga mutane yana da taimama.
Yana da taimama, kamar yadda Amr ibn al-As shi ma irin wannan ya faru gare shi. Hadisin na cikin Sunan Abi Dawud, lokacin da ya taimama kuma ya yi limanci. Wannan sai nuna cewa mai taimama yana iya zama liman. Wa qala Yahya ibn Sa'id, Yahya ibn Sa'id al-Ansari rahmatullahi alaihi, ya ce la ba'sa bis salati ala sabakhati wat tayammum biha. Ba laihi mutum yayi sallah ala sabakhati, a ƙasa wadda take mai gishiri gishiri, kamar ka zo ƙasa wadda tana da gishiri, ba laihi kai sallah a gurin. Wattayammum, wato wa kaza tayammum, haka taimama ma kana iya kai da ita da wannan ƙasar wadda take da gishiri, wattayammumu biha. Saboda idan ka zo gurin wanda yanayin ƙasar ne ke da gishiri, da ai Allah cewa yi e fatayammamu sa'idan tayyiba. As-sa'idu a gurin malamai shine ma ala wajhi al-ard, duk abin da yake doron ƙasa wanda asuli daga ƙasa yake, to shine ake cewa as-sa'id. Kenan ƙasar baƙa ce ko hora ce, tana da gishiri ko mai kanwa ce ko turbaya ce ko abin da ya kama da haka, wannan duka ya halatta mutum ya yi taimama da shi. قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا عوف قال حدثنا أبو رجاء عن عمران أنه قال، عمران بن حصين رضي الله عنه yake cewa kunna fi safarin, mun kasance a cikin balaguro, ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, tare da annabi alaihi salatu wassalam. Sun kasance a cikin balaguro tare da annabi alaihi salatu wassalam. Wa inna asraina, ya ce lalle mu mun yi tahiya a cikin dare, daga al-isra'u ne, shine as-sairu laylan, tahiya a cikin dare. Subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawla. Akan ce asraina ma'ana sirna laylan, mun yi tahiya a cikin dare. Yace mun yi tahiya tare da annabi alaihi salatu wasallam a cikin dare, hatta idza kunna fi akhiril layl, har sai da muka zo a can ƙarshen dare, waqa'na waqa'atan, sai muka kwanta muka yi wani barci, wato nimna naumatan, muka kwanta muka yi barci. Wala waqa'ata ahla inda al-musafiri minha, babu wani barci wanda yake daɗi a gurin mai balaguro sama da yin barci a ƙarshen dare. Mai balaguro da yake cikin tahiya, yana tahiya cikin dare, yana tahiya cikin dare, ba abin da yake so kamar irin ƙarshen daren nan ya kwanta ya huta. To daidai irin wannan lokacin wanda mai balaguro ke so ya kwanta ya huta, ya ce suka kwanta suka huta. Fama aiqadhana illa harru shamsi, ya ce ba abin da ya tayar da su barci sai zahir rana. Ana tahi an gaji, aka zo aka kwanta, kowa sai kwana ya kwashe shi, tun daga annabi alaihi salatu wassalam har Abubakar har Umar, dukkan sahabbai gaba ɗaya ba wanda ya tashi sai da zahir rana ya tayar da su. Wa kana awwala man istayqadha fulanun, ya ce mutumin farko da ya fara tashi shine fulan wani, wata riwaya aka ce Abubakar ne. Thumma sannan fulanun, sannan wani, thumma fulan, sannan wani. Yusammihim Abu Raja, Abu Raja yana ta gayin sunayensu, wani ne ya fara tashi, sannan wani ya bi mai, sannan wani ya bi mai. Abu Raja duk ya gayi sunayensu. Sai dai fanasiya Aufun, Auf ibn Abi Jamila al-A'rabi, wanda shi ke rawaito hadisin daga Abu Raja, shine manta sunayen mutanen. Yace thumma Umar Ibn al-Khattab ar-rabi', sannan Umar Ibn al-Khattab shine mutum na huɗu da ya tashi. Kenan kaga wani lokaci yakan iya zamantowa kwana ya rinjayi mutum, ka rasa wata sallah daga cikin salloli.
Wa kana annabi sallallahu alaihi wa sallama idza nama lam yuqadh. Annabi kuma alaihi salatu wassalam a asalin ka'idar shi in yana barci ba a tada shi, hatta yakuna huwa yastayqizu, har sai in shi ne ya tashi da kanshi. Saboda me? Li'anna la nadri ma yahduthu lahu. Saboda shi barcin shi da naka ba ɗaya ba ne. In yana barcin ba a san me ke faruwa ba. Tai yana cikin barcin, ba mamaki yana ga wani maholki wanda a cikin shi akwai wani sako da ake isar mai, ko kuma ba mamaki ta iya yiwuwa ma a yi mai wahayi. Duk da malamai na da tattaunawa shin ana wahayi cikin kwana wanda ba mafarki ba ko kuwa. Da ga shi Annabi alaihi salatu wassalam wannan abun shi ya shafa, cewa in dai yana barci to ba a tada shi. Amma ga kai da ba annabi ba, in kana barci in lokacin sallah yayi ko wani abin da ya wajaba akan ka, ai dole ka tashi, kuma sai a tayar da kai. Kar ka saurari masu cewa in mutum yana barci wai lokacin sallah ba a tada shi. Wannan magana ba ta da wata dalili wanda yake ingantacce. Saboda idan ka ɗauka a hadisin da ke cikin Sahihu Muslim, hadisin Aisha radiyallahu anha, ta ce Annabi alaihi salatu wassalam yana sallar dare, in ya gama nafilar shi da sallar shi ta dare sai ya tayar da ita ta yi witiri. To kaga witiri ba farilla ba ne. Ha, witiri ba farilla ba ne, amma Annabi yakan tayar da ita don ta yi witiri alaihi salatu wassalam. Idan an tada mutum kan abun da ba farilla ba, kaga tayar da shi lokacin farilla min babu aula, shi yayi cancanta. Sannan ba kuma ta bai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce Allah ya shi kan namijin da ya tashi da dare zai yi sallah, ya tayar da matar shi ta yi sallah tare da shi. Kaga wannan ai ba ma farilla ba ne. Haka matar da ta tayar da mijinta wanda ta yi ma bai tashi ba, ta yayyafa mai ruwa don su tashi su yi qiyamul layl. Kaga wannan duk ya nuna cewa ana tada mutum saboda sallah. An fahimta? Amma da za a kaddarawa mutum bai samu wanda ya tada shi ba, kwana ya rinjaye shi, to a nan shi ɗin yana da uzuri a gurin Allah. Saboda me? Idan mutum kwana ya ɗauke shi, asuli babu alƙalami a kan shi. Nabi ya ga alaihi salatu wassalam ya ce an ɗauke alƙalami daga mutane guda uku, daga cikinsu mutunan da yake barci har lokacin da ya tashi. To amma ba ana nuhin wannan ba ka rinka ƙirƙiro kwanan da gangan dan ka rasa sallah ka ce ai uzuri ne, ko kuma irin kana jin hayya ala sala ka ƙara lunkumewa cikin bargo. A duk ba da irin wannan ake ba, abu ne wanda ɗabi'a dai wata rana Allah ya kaddar baka tashi ba. Shi yasa ai Bilal ko a wannan hadisi ne ko a ɗaya daga cikin wata dahiyar wanda Annabi alaihi salatu wassalam da aka zo za a shiga za a kwanta a huta cikin balaguro, ya ce wa zai tsaya ya kula muna da alfijiri, in alfijiri ya zo ya tayar da mu. A wannan ma ya nuna ana me? Ana tada mutane. Bilal ya zauna ya jinginu ga raƙumi yana jira alfijiri ya keto, shi ma kwanan ya share shi. Sai da sahiya aka tashi. Shi ne aka ce Bilal, kai ya kai an barka gadi? Ya ce a inna ma arwahuna biyadillahi, ai rayukan ma hannun Allah suke. Lokacin da ya ga dama ya saki, lokacin da ya ga dama ya riƙe. Yadda kwanan ya ɗauke kuni ma haka ya ɗauke. Kenan dai a taƙaice maganar da ke cewa wai ba a tada mutum yana barci, wannan magana ce wadda take da'ifiya. Bal waɗansu daga cikin mazhabobi ma cewa suke wajibi ne ka tada mutum, in baka tada shi ba za ka shiga zunubi. Mafi ƙarancin sassaucin da za su yi shine su ce mustahabi, amma zan cewa ba a tada, wannan magana ce wadda ku yi watsi da ita, musamman cikin irin wannan al'umma. In kai wa mutane irin wannan fatawa, akwai homa ga kamar yadda muka saba gani, akwai maganganun da ba babu su ba ne rubuce ko a littafin fiqh ko tafsiri ko sauransu, sai dai laisa kullu ma yu'lamu yuqal. Ba duk abin da ka sani kake gayi ba, saboda wani da ka ga wannan yake riƙewa, shikenan sai ya samu damar wasa da addini. To Annabi alaihi salatu wassalam lokacin hatta yakuna huwa yastayqizu li'anna la nadri ma yahduthu lahu fi nawmihi. Falamma istayqadha Umar, ya ce ba su tada Annabi alaihi salatu wassalam saboda ba san bi ke faruwa gare shi ba a cikin barci. Falamma istayqadha Umar, lokacin da Umar ya tashi daga barci, wa ra'a ma asaba nas, sai ya ga abin da ya faru ga mutane. Wa kana Umaru rajulan jalidan, Umar ya kasance Mutum ne wanda yake mai yi da gaske. Aljalada sukan ce shine as-salaba, mutum wanda yake mai kaihi ko kuma tsauri, wato ba tsauri na sadaka ba, irin kamar mai zahi zaka ce, irin mutum mai zahi haka. Fakabbara, Umar da ya tashi ga yanayin da aka shiga ciki, kuma annabi bai tashi ba har yanzu alaihi salatu wassalam, to bai son kuma ya je ya tada shi, sai ya kirkiro wata dubara wanda in barci ne ya ɗauki annabi alaihi salatu wassalam zai tashi, in kuma ba barci ba ne to bai je ya tada shi ba. Shi ne fakabbara, sai ya kabbara, wa rafa'a sautahu bit takbiri, kuma ya ɗaga murya yana kabbara. Fama zala yukabbiru, bai gushe ba yana kabbara, wa yarfa'u sautahu bit takbir, yana ɗaga muryar shi da kabbara, hatta staiqadha bi sautihi, har sai da annabi ya tashi da wannan sauti na kabbara da Umar bin Al-Khattab yake. Falamma staiqadha, lokacin da annabi alaihi salatu wassalam ya tashi, shakau ilayhi alladhi asabahu, sai suka kai mai koken abin da ya faru gare su, cewa gashi an shiga matsala, an yi kwana ba a samu asuba har ga rana ta bullo. Qala, sai ya ce la daira, ba cutarwa. Au qala, ko cewa yayi la yadiru, wannan ba zai cutar da ku ba, saboda ba da gangan kuka yi ba. Yace irtahilu, ku tashi daga wannan gurin da muka sauka. Dan asali sun sauka ne a cikin wani kware. To sai kamar yadda ya zo a riwaya ta Muwatta cewa wannan kware guri ne wanda shedan ya sauka ciki. Yace ku tashi mu bar gurin nan. Sai suka tashi suka bar gurin. Irtahalu, ya ce ku tashi. Fartahala, sai annabi alaihi salatu wasalam ya tashi, wanda sahabbai su ma suka tashi tare da shi, suka tahi. Fasara, ya tahiya da shi da tare da sahabban, ghaira ba'idin, a wurin da bai yi nisa ba, saboda a dai bar gurin aka dan tahi gaba. Thumma, sannan nazala, sai ya sauka. Bayan ya sauka daga abun hawan shi, fada'a bil wudu'i, sai ya ce a kamai abun arwalla. Fatawadda'a, sai ya arwalla da shi da sahabbai duka. Wa nudiya bis salati, kuma aka yi kiran sallah. Don ya daga cikin sunnonin da za ga cikin balaguro mutane ba su kula da su, sunnar kiran sallah. Irin kun tsaya ɗin nan a yaro walla mutanen mu gaugawa gare su. Yanzu da ka ce ka gwada wannan, suna ce kai da Allah, inda Allah bai farilla sallan ma ƙasar aka ce ai, sai kamar za a kuntata musu. To alhali kuma za ka iya samun shi direba din wani lokaci wanda ba zai yi wannan hakurin ba, za a iya zuwa wani guri wani shirmen ya tsaida shi, ba ma wani abu mai fa'ida ba, ya ɓata muku lokaci ga banza. Amma da kaka harkar addini sai ga mutum yana ɗan nuna kyamar shi. To amma idan misali abu ne wanda kun samu dama, in kuka zo kamin ku yi sallar sai ku yi kiran sallah. Kowace sallah ce daga cikin salloli guda biyar. Wa nudiya bis salati, aka yi kiran sallah. Fa salla bin nasi, sai ma mutane limanci alaihi salatu wassalam. A riwayar da ke cikin sunan Abi Dawud, sai da suka yi arwalla, sai da suka yi raka'atul fajr. Wannan sai nuna cewa an ka tashi da asuba, in ka makara ko da rana ta hito ne baro baro, to za ka fara yin raka'atul fajr, sannan sai ka yi sallar asuba. Lokacin da aka yi sallar asuba aka ida, falamman fatala min salatihi, lokacin da ya waiwayo, wato ya gama sallah ya juyo, idza huwa bi rajulin mu'tazilin, duba da yake kuma sai kaga wani can ya koma gehe daban shi kadai. Lam yusalli ma alqawm, bai sallah cikin mutane ba. Qala, ce to ma mana'aka ya fulanu an tusalliya ma alqawm? Kai ko mi hana ka mutane na sallah ba kai sallah ba? Wannan kaga shine ka'ida. In mutum yayi abin da a zahirin aikin shi kamar yayi kuskure, to sai a tambaye shi, wani me yasa kai kaza? Ta yana da wani uzuri, ko yana da wani dalili, ko yana da wata fahimta, ko da fahimtar kuskure ne, an tambaye shi yayi jawabi, sai a gyara mai kuskuren nan shi. Ba bin mutum ake da waɗa kai tsaye ba. Yanzu wani ya gada mai ce kai kamar arni, mutane na sallah kana tsaye gehe, alhali bai san me yake fama da shi ba. Sai ya ce mishi ma mana'aka an tusalli ma'a alqawm? Qala, ya ce asabatni janabatun wala ma'a. Yace abin da yasa ban yi sallah cikin jam'i ba, janaba ta same ni kuma babu ruwan yin wanka. Qala, sai annabi alaihi salatu wassalam ya ce mai alayka bis sa'id, na hore ka ka buga ƙasa kai taimama, fa innahu yakfika, ƙasan nan da zaka bugawa kai taimama ta wadatar da kai, tunda babu ruwa shikenan. Wannan sai nuna cewa idan babu ruwa Lokacin sallah yayi, mutum baya da arwalla ko yana da janaba, to sai ya taimama ya sallah. Wannan mutumin ya taimama ya sallah. Thumma bayan wannan sara nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, annabi alaihi salatu wasallam ya ci gaba da tahiyya tare da sabban shi. Fashtaka ilaihi nasu min al'atash, sai mutane suka kame koken kuma kishirwa, babu ruwa, kishi ya dame su. Fa nazala, sai ya sauka. Fada'a fulanan, sai ya kira fulanan wani. A nan ba gai sunan ba, amma a cikin Sahihu Muslim shine Imran ibn Husayn, shi ne Imran mai rawaito hadisi. Sai annabi alaihi salatu wasalam ya kira shi. Mai riwaya ne ce kana yusammihi Abu Raja. Abu Raja ya kasance yana gayin wannan mutumin sunan shi wanda annabi ya kira din alaihi salatu wassalam, sai dai nasiyahu Auf, Auf al-Arabi shine manta sunan. Amma a riwaya ta Salmu ibnu Zarir a cikin Sahihu Muslim ya nuna cewa Imran ibn Husayn ne. Wada'a Aliyan, kuma sai ya kira Ali, kenan mutum biyu, da Aliyu da Imran. Fa qala, sai annabi alaihi salatu wasallam ya ce musu: izhaba fabtaghiya alma'a, izhaba fabtaghiya alma, ku je ku nemo muna ruwa. Ina an sauka aka ce wani da wani, Imran da Ali, ku je ku nemo ruwa. Fantalaka, sai suka tafi suna neman ruwa. A cikin neman ruwan nan, fatalaqqa yamra'atan baina mazadatayn, sai suka haɗu da wata mace wadda take tsakiyan salka biyu, wato tana saman jaki, ta ɗauro salka biyu. Au ƙala, ko kuma cewa yayi satihataini, tana tsakanin hawar satiha, shi dai ne salka, tunda asuli da mazada da satiha asulinsu dukkan su salka ce, amma hwata biyu ake hada a yi su. Ana iya yin su mai girma, ana iya yin su karama, da hwatu biyu ake. Da suka haɗu da wannan matar, min ma'in, tana da ruwa, ala ba'irin laha, tana kan raƙumi, ba kan jaki ba, tana kan raƙumi. Faƙala laha, sai suka ce ma wannan matar: ainal ma'u, a ina ne ruwa suke? Tunda wanda yake yawo yana neman ruwa ya gamu da wani ɗauke da ruwa, zai tambaye shi, na ka samu ruwa? Shine suka ce mata, ina ruwan suke, ina kika samu su? Qalat, tace: ahdi bil ma'i amsi, marabina da ruwa, tace jiya, hadhihi sa'a, a irin wannan lokacin. Wato ta ɗauko ruwa kwana ɗaya tana tahiya. Kaga suna da matsalar ruwa kenan sosai. Sai ta ce wa nafaruna khulufun, mazajenmu kuma babu suna. Ta yi sun tambaye ta, me yasa ke mace zaki je ɗaukar ruwa, ina mazajen ku? Sai ce mazajen mu babu su. A daidai wannan gabar ka sa alamar tambaya: wa nafaruna khulufan, mazajen mu babu su. Wato da akwai su, wa zai ɗauko ruwan? Aha, to kuwa Allah, ku dubi girman Allah, ku raba matanku da zuwa famfo. In ka kalli yadda mata ke ɗaukar ruwa, in mace ce wadda mijinta ya yi balaguro, wa nafaruna khuluf, wannan za ka fahimce ta. Ko mace ce wadda ba ta da mai ɗaukar mata ruwa, ta yi ma ba ta da miji ya rasu, ko kuma bazaura ce ko tsohuwa ce, haka ne. Amma kana a gari da ƙarhinka, ko kana da 'ya'ya da ƙarhinka, sai matarka ta je rijiya ko sai ta je famfo. Waɗannan famfunan da ake ɗaukar ruwa, idan aka zo ga zahi ana matsalar rashin ruwa, ƙarfe 2, ƙarfe 3, sai ka isko mata bisa famfo. Kai kana can ka bashe, kana ta sa raga. Ina ma'anar ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa? Me ma'anar matsayin ka jagora? Jagora shine ke wahala, na ƙasa da shi ya ji daɗi. Wani lokacin ma za ka ga wani baya da kaman na wannan na nuna maka cewa baya da makishi. Matarka ta ɗauko bokiti bisa kai, dole hijabi zai ɗaga da mutsa ga hili, ana tallar kayanka, kowa na gani, kuma ka zo kana mutane kuri kai mai mata. Ai na gairatu kai na kishinka. Wani lokaci a famfon ba mamaki in ta isko maza ma tsayan yi ta gogayya da maza da sauransu kamin ta samu ta ɗauko ruwa. Da haka wannan kuskure ne. Mutum ka je kai da kanka ka ɗauko ruwa, ko irin kana zuwa daji da kasuwa, kana iya kai tanadi.
Wanda suke yi da gaske, akwai masu ɗaukar ruwan sati, sannan ya yi balaguro, ya je neman abin da zai nemo mai iyalin shi, kamin ya dawo kuma akwai ruwan, ya sake zuba sabi. Amma mutum ka ƙyale matarka, sai yasa zaka isko wani lokaci kai da kanka ba za ka ci moriyarta ba. Mace ta yi shara, wani lokaci ta yi daka, wani lokaci ta yi dahuwa, ta ɗauki ruwa, kamin dare ta gaji kamar ɗan dankaro ne ya gama aiki. Maimakon in kuka gaisa da ita, kai da kanka ka ji hannunka na laushi, kana jin daɗi ka gaisa da matarka, sai ka ji kamar ƙato ya baka hannu. Saboda tana ayyukan da ba na mace ba ne asu, tana ayyukan da ba na mace ba ne. Aka ku ji tsoron Allah, a canza sunnan nan, cikin komai ake yin ta. Baka taba shi an ce Aisha ta zai ɗaukar ruwa ba, baka taba shi ba, kuma ana zuwa ɗaukar ruwa. Haka ne ko ba haka ba? Tayyib, sunna hatta na a ɗabbaka ta. Amma zai ga Allahul musta'an, Allahul musta'an. Wani ma zai ga kaman wai in ka ce matarka ba ta ɗaukar ruwa, sai ya ce wallahi duk ku ne ka ɓata matan nan. Ita mace asali Allah ya halicce ta ne don ta zauna gida. Iyakacin abin da za ta yi shine ta yi ƴaƴanka tarbiyya, ta kula da kai, abincin ka, ayyukan cikin gida da mace ke su kawai ne nata. Don abin da yake hayaniyar waje, wannan aikin ka ne. Eh, wannan aikin ka ne malam, ka kama jiki kawai.
Akramakallah.
Na'am.
Mu dai mata ka gaya mana.
To.
Mata ma ku gaya mana. Gaya mu.
Yau dai ba zan ce musu komai ba, ku za ku tashi da wannan karatu, saboda kar a yi annasu wal mansukh, ko kar a shahe nasu karatu. Qala laha, sai suka ce mata, intaliqi idan. Da ta ce musu tun jiya marbinta da ruwa, ya ce intaliqi idan, suka ce mata to zo mu je kenan. Qalat, ta ce ila ayin? Ta ce ina za mu je? Haka kawai in gamu da ku bisa ku ce min in zo mu je. Qala, suka ce ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, suka ce gurin annabi ne za mu je alaihi salatu wassalam. Qalat, ta ce alladhi yuqalu lahu sabi'u, kuna nuhin wannan mutumin da aka ce ya canza addini shi? As-sabi asli shine alladhi ghayyara dinahu, mutum ne yana kan wani addini sai ya canza, sai su ce mai sabi. To ita ta shi labarin annabi alaihi salatu wassalam, amma labarin an kama da shi a karkace. Eh, matsiyatan sun canza fuskar da'awar. Kala, da suka fahimci ba musulma bace, ba ta imani da annabi alaihi salatu wassalam, sai suka ce mata huwa allazi ta'nina, shine wanda kike nuhi din. Ban tsaya gardama da ita ba, ba sabi ba ne aka suka ce, ba sun fahimci kamar shi annabin ne take siffanta da haka ba alaihi salatu wassalam. Sai suka ce mata to shine wanda kike nuhi. Fantaliqi, kenan mu je. Faja'a, sai suka zo biha, da ita wannan matan, ila nabi sallallahu alaihi wasallam, a gurin annabi alaihi salatu wassalam, wa haddathahu alhaditha, suka bashi labarin abin da ya faru, ga matan nan mun gamu da ita, mun tambaye ta ruwa, kaza kaza kaza, abin da ya wakana a baya. Qala Imran, sai ya ce fastanzaluha an ba'iriha, sai suka ce mata to ta sauka daga saman raƙumin. Istanzala shine talabun nuzul, ka nemi mutum ya sauka, shine suka ce to ta sauko daga saman raƙuminta. Wada annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai annabi alaihi salatu wassalam ya ce a kawo bi ina'in, a kawo wani mazubi. Fa farraga fihi min afwahi almazadatai, sai ya zuba ruwa daga bakunan wannan salkar guda biyu, aw satihatayn, wa auka afwahahuma, bakunan na salkar guda biyu, bakin na asali wanda da shi ake ɗiban ruwa, sai ya ɗaure su, ba da su ya ɗibi ruwan ba. Wa atlaqa al'azaliya, sai ya saki bakuna biyu na ƙasa, tunda sukan yi baki uku ne, akwai baki wanda shine na asulin, akwai waɗancan biyu na ƙasa. To bakin na asulin sai ya ɗaure shi, sai ya buɗe biyu ɗin na ƙasa. Wa nudiya fin nas, da ya buɗe aka zuba ruwa cikin wannan kwanan, sai ya kira mutane, aka kira mutane, aka ce mutane usku, ku shayar, wastasqu, kuma ku sha, ku shayar ku sha. Me yasa aka ce ku shayar ku sha? Saboda mai rabo shi ke sha daga ƙarshe. Eh, wannan ita ce ka'ida ta sunna, kamar yadda muka saba bayani. In ka zo kana raba wa mutane ruwan sanyi ko kana ba su wani abun sha kamar shayi misali, to in dai kai ke rabo, to kai ne zaka sha daga ƙarshe. Eh, shi ne sunna malam. Amma kaga mutanen ba haka suke yi ko? Sai mu in ma gurin rabo ne, in abin da ake warewa da sai ya tabbatar ya sana shi aljihu ta kwana. To.
Ya kalmashe nashi ta kwari, sannan sai ya bi mutane ya raba musu. In kuma abin da zai raba ne a moɗa, sai shi ya sha ya ƙoshi, sannan sai ya raba ma mutane. Da haka in dai kai za ka yi rabo, to za ka fara bayarwa, sannan daga baya ka sha. Fasaka man saka, wanda ya shayar ya shayar. Wastasqa man sha'a, mai neman shayarwa daga cikinsu ya shayar. Wa kana akhira zalika, sai zamanto ƙarshen abun da ya faru a wannan lamarin, an a'ta alladhi asabathu aljanaba, sai ya baiwa wannan mutumin wanda yake da janaban nan da ya ce mai ya taimama, sai ya bashi ina'an min ma'in, sai ya bashi ruwa a cikin mazubi. Qala, sai ya ce mishi: izhab fa afrighu alayka, ka je kai wanka da wannan. Wahiya, ita matan nan, qa'imatun tanzuru ila ma yuf'alu bima'iha, tana tsaye tana kallon abin da ake ma ruwanta. A ba wannan, wannan ya kawo raƙumin shi ya sha, ya sha, ya sha, duk girman raƙumi sai ya ƙoshi ya tafi, mai jaki ya koro, mai biruduwa ya cika, mai wanka ya wanka, mai sha ya sha, mai arwalla ya duka da salka biyu, tana kallon iko Allah. Ya ce: wai mullahi, ina rantsuwa da Allah, laqad uqli'a anha, mutane sun riƙe hannayensu daga salkokin nan nata. Wa innahu la yukhayyalu ilaina annaha ashaddu mil'atan, a ganin idonmu muna ganin cewa makai salkunan nan sun yi cika ma saboda yadda aka zo da su, wato ba abin da ya canza, sai dai ƙaruwa ma ruwan su kai. Shi yasa ya ce wa innahu la yukhayyalu ilaina, mu muna ganin cewa anna ashaddu mil'atan, sun yi cikuwa, minha, sama da ruwan, hina ibtada fiha, sama da yadda salkunan suke cike lokacin da ya fara ɗiban ruwansu. Fa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi alaihi salatu wasallam ya ce to ijma'u laha, ya ce to kowa ya kama ta taimako yanzu da an amfana da ruwanta. Kaga a nan Allah ya bayyana mu'jiza ce ta annabi alaihi salatu wassalam, amma sai da aka shiga tsanani akwai waɗansu abubuwan, sai abun yayi zahi, sai Allah ya bayyanar da wata mu'jiza. Da aka zo tun karon farko babu ruwa, annabi alaihi salatu wassalam bai yi addu'a ba, kawai ruwa suka sauko ko abin da ya kamata, sai da aka je aka yi nema aka samu dan abin da aka samu din, sai Allah ya bayyanar da mu'jiza a ciki. To bayan duk wannan sai ce ku tara mata taimako, duk mai abun kawowa ya kawo. Ijma'u laha, fa jama'u laha, suka tara mata, min baini ajwatin, wanda yake da dabino na ajwa, wani dabino na Madina mai kyau, sai ya kawo, wa daqiqatin, wanda yake da gari, kamar mutum ya ɗauke da garin alkama ko sauransu, ya bayar, wa sawiqin, wanda yake da basi sai ya bayar, hatta jama'u laha ta'aman, har sai da suka tara mata abinci mai yawa. Faja'aluhu, sai suka sanya wannan abincin, fi thawbin, a cikin wani zani, wa hamaluha ala ba'iriha, sai suka ce ta sake hawan raƙuminta, ta hau saman raƙumi, wa wada'u thawba bayna yadayha, suka ɗora mata abincin, suka tara mata a gabanta. Qala laha rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, qala laha, sai annabi alaihi salatu wassalam ya ce: ta'lamina, ke kin san da cewa ma razi'na min ma'iki shay'an, ba abin da muka riƙe miki a ruwanki. Wato kin tabbatar da ruwanki yadda kika zo da su ba a tauye ki ba, kin tabbatar da wannan? Eh, na tabbatar. Sannan kuma ga ƙarin abinci. Ya ce mata: walakin Allah, sai dai Allah madaukakin sarki, huwa allazi asqana, shine wanda ya shayar da mu. A wata riwayar huwa allazi saqana, shine ya shayar da mu. Fa atat ahlaha, wannan matar sai ta dawo gida, ta zo gurin iyallanta, wajen danginta. Wa qad ihtabasat anhu, wato ta jima bata zo ba, lokacin da ya kamata ta iso ba lokacin ta iso ba. Qalu, sai suka ce: ma habasaki ya fulana? Suka ce ke ko wancan me ya tsayar da ke, kin jima? Qalat, ta ce: al'ajabu, abin da ya tsayar da ni shine abun mamaki. Ka san mata sun iya ba da labari. Kaga yanzu kamin duk tariki ta su, kamin mata ga labari kowa zai kimtsa me ya tsayar da ita, ce kai, na ga abun mamaki. To yanzu kowa hankalin shi zai dawo a gare ta. Ta ce: laqiyani rajulani, waɗansu mutane biyu suka haɗu da ni, fa zahaba bi, suka tahi da ni, ila hadha alladhi yuqalu lahu as-sabiu, zuwa gurin wannan mutumin da ake ce ma ya canza addini. Fa fa'ala kaza wa kaza, yayi kaza da kaza. Ta ce: fa wallahi, ina rantse muku da Allah, innahu la asharun nasi, ya fi kowa iya sihiri a duniyan nan, baina hazihi wa hazihi, tsakanin saman nan da ƙasan nan. Wa qalat, bi ma'ana asharat, sai ta yi ishara, bi isba'aiha, da ‘yan yatsunta guda biyu, alwusta, na tsakiya, wasababa, da manuniya.
Wato na tsakiya shine wannan mai bi manuniya, ta yi nuni da su su biyu din. A farafa'atuhuma ila sama, ta daga su zuwa sama. Ta'ani tana nuhin as-sama'a wal ard, wato tana nuhin a saman nan da ƙasan nan ba wanda ya kai shi sihiri. Au ko kuma in ba sihiri ba ne, to innahu la rasulun haqqan, to manzo ne da gaske. Wato za a yi ɗayan biyu, ko dai ku ce ɗan sihiri ne, to in ɗan sihirin ne a duk duniya ba wanda hishi yawa, ko kuma ya zamanto eh tabbas manzo ne da Allah ya aiko. Fakana almuslimuna ba'da zalika yughiruna ala man hawlaha min almushrikina. Bayan wannan sai zamanto musulmai suna kai hari, suna kai farmaki ala man hawlaha min almushrikina, akwai wanda suke kewayen wannan matar daga cikin mushrikai. Wato suna da wata tungar su waɗannan suke rayuwa a kewayen su, akwai garuruwa. Sahabbai suka je su yi yaƙi, su yaƙi mushrikai su dawo, amma wala yusibuna sirma alladhi hiya minhu, amma ba su kai farmaki a ɗan wurin da suke rayuwa ɗin nan da take a ciki. Wato asirmu shine irin ɗan wuraren da mutane ke taruwa su yan ɗakuna, waɗansu ce tunga ko abin da ya kama da haka. To ba su taɓa wurarensu, sai a zo kusa da su a kai hari a yaƙi mushrikai. Su maganin su mushrikai ne, amma ba a taɓa su. To matar da yake mace ce mai hankali, wata rana sai ta yi tunani, me dalilin da yasa a zo a yaƙi mutane amma mu a ƙyale mu? Faqalat yawman liqaumiha, wata rana sai ta ce wa mutanenta, ma ara anna haula'i alqaum, tace ni bana ganin waɗannan mutanen yad'unakum, suna ga ƙyale ku amdan, saboda rashin sani, ba da gangan ba ne suke ƙyale ku, akwai wani dalilin da yasa suke ƙyale ku. Wato wannan alfarmar da na yi musu ta ruwa, mutunci da ya shiga tsakanina da su, wannan ya shahi gudan garin, shi yasa ba su ga yaƙar shi. Kaga yanzu wannan ya nuna maka mai mutunci a musulunci. Mace ce wata ba su ruwa, daga ba su ruwan gudan garin suka samu alfarmarta. Wannan ke nuna maka cewa musulunci addini ne wanda baya manta alkhairi. Musulunci bai san butulci ba. Da haka a matsayinka na musulmi an yi ma alkhairi, kar ka zama butulu, kar ka manta. Shi yasa ta ce fa halakum fil islam, fa halakum fil islam, ku ba ku kwaɗayin shiga musuluncin nan, wato ku ba za ku yi kwaɗayin shiga addinin nan ba kuwa? Fa ta'uha, sai suka yi mata biyayya gaba ɗaya. Fa dakhalu fil Islami, suka shiga cikin musulunci gaba ɗayansu. Ya wannan ya nuna cewa daga cikin abin da ke sa mutane musulunci akwai kyaukyawar mu'amala. Daman kuma shi musulunci, mutane galibin mutanen da suka shiga musulunci ba takobi ne ya sa su ba, kyaukyawar mu'amala, wa'azantarwa, jan hankali da sauransu. Yanzu ka ɗauka a wannan zamanin namu, a duk duniya babu ƙasar da adda yawan musulmai kamar Indonesia, amma musulunci ba da yaƙi ya shiga ba, wannan ma ya shiga ne da da'awa da ainihin karantarwa. Qala Abu Abdullah, al-Imam al-Bukhari yana cewa saba'a, wato ba lafazin as-sabi'u ya zo cikin hadithin ba, to shi ne yake so ya fassara maka me saba'a. Yace saba'a ma'anar shi shine kharaja min dinin ila ghairi. Idan mutum ya fita daga wani addini ya je wani addini, ya shiga wani, sai a ce mai as-sabi'u. Wa qala Abu al-Aliya, Abu al-Aliya wanda shine Rufai' ibn Mihran ar-Riyahi, yana cewa was-sabi'ina, maganar Allah da yake cewa da sabi'awa, ya ce firqatun min ahli al-kitabi, waɗansu jama'a ne daga cikin ma'abuta littafi, yaqra'una zabur, zabura suke karantawa. Har yanzu akwai sabi'awa, sai dai ba su da yawa ne sosai. In ka gansu ma har arwallah suna yi. In ka ga waɗansu abubuwa suke arwallar su kusan suna kama da irin arwallar musulmai. Da haka malamai ke tattaunawa sabi'a wannan su wane ne? Waɗansu suka ce a asali mutane ne daga cikin ahlul kitab, mutane ne daga cikin ahlul kitab, sai dai da tahiya ta yi tahiya addinin su ya lalace har suka shiga cikin waɗansu ababen da ba asalin addinin musulunci ba. Waɗansu suka ce a sabi'awa su ne waɗansu mutanen da bautar mala'iku ne suke. Waɗansu kuma su ce a asalin addinin su shine addinin Annabi Nuh alaihi salatu wassalam. Wato da akwai saɓani tsakanin malamai wajen tantance sabi'awa da ainihin aƙidunsu. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari rahimahullah ya rawaito shi daga malamin shi Musaddad ibn Musarhad, qala ya ce haddathana Yahya ibn Sa'id, ya ce Yahya ibn Sa'id al-Qattan Ya ba su labari. Qala, yace haddathana Auf, yace Auf wanda shine Abu Sahal, Auf ibn Abi Jamila al-Basri al-A'rabi, sukan ce mai Auf al-A'rabi duk da lam yakun a'rabiyan, ba wai mutumin kauye bane, kawai dai sunan ya bi shi a haka. Qala, yace haddathana Abu Raja, yace Abu Raja wanda shine Imran ibn Milhan al-Utaridi ya ba su labari. Imran ibn Milhan Abu Raja yana daga cikin al-mukhadramun. Ya ga ce mukhadram shine wanda ya musulunta a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, amma bai samu bai haɗu da Annabi alaihi salatu wassalam. Shi kamar yadda malaman tarihi ke cewa ya shiga musulunci ne bayan an buɗe garin Makka, ba da fathi Makka. Sannan kuma ya samu rayuwa mai tsawo, kamar yadda Ibn Abdulbarr yake cewa ya rayu kusan shekara 120 kamin Allah ya karɓi ran shi. Bab idza khafa al-junubu ala nafsihi al-marada aw al-mauta aw khafa al-atasha tayammama. Babin da yake bayani game da cewa mai janaba in ya shi ma kanshi tsoron rashin lahiya. Me ake nufi da tsoron rashin lahiya? Mutum ne ya san misali yana cikin rashin lahiya, in yayi wanka cutar za ta ƙaru, ko kuma in yayi wanka lahiyar shi za ta yi jinkiri. Kamar likitoci sun ce mai misali wannan cutar ta kai in dai kana wanka, maimakon ka warke a sati ɗaya, za ka iya jiyar wata ɗaya, kaga cutar za ta ƙaru kenan. Ko kuma a ya san yana da wani rashin lahiya wanda in aka yi wanka rashin lahiyar zai tashi, musamman irin lokacin sanyi. Misali yanzu akwai wanda cikin sanyi, waɗansu daga cikin masu asim, za ga in mutum ya yi wanka cikin sanyi, musamman irin da asuba ɗin nan, zai iya cutar da shi. Don ya zamanto zai iya yin wanka da ruwan zafi, sai ya ruwan zafi. Ko kuma in ya zamanto tun kamin ya shiga kwana janabar ta kama shi, in ya san ba zai samu iya yin wanka sai ya wanka shi sai ya kwanta. To amma in ta kama shi a haka misali, to shikenan sai ka taimama, saboda kana tsoron cuta domin kanka. Awil maut, ko kana jin tsoron mutuwa. Mutum yana ganin alamun cewa rashin lafiyar da gare in yayi wanka ma zai iya mutuwa. Aw khafa al'atasha, ko yana ɗauke da ruwa wanda sun isa yayi arwalla, amma ya san a hanyar nan babu ruwa, in ya shan, in yayi arwalla da ruwa, kishirwa za ta iya kashe shi, ko kuma kishirwa za ta iya kashe dabbar da yake a kanta. To wannan duka tayammama zai iya tayammama ne. Wa yuzkaru, ana ambata cewa anna Amr ibn al-As, cewa shi Amr ibn al-As ajnaba fi lailatin barida, wata rana janaba ta kama shi a cikin sanyi mai tsanani, irin sanyin da da zai yi wanka a ciki zai iya halaka. Aka tashi da asuba, asuri hadisi ne sahihi, yana cikin Sunan Abi Dawud. Annabi alaihi salatu wasallam ya aika su ne a wani balaguro, shine kuma shugaban tahiyar. Aka zo aka kwanta, sanyi yayi sanyi, sai mafarki janaba ta kama shi. Aka tashi ya ce wallahi janaba ta kama shi. Aka ce kai wanka, ya ce a wannan sanyin? Ya ce wallahi ba za ta yi ba. Allah ya ce wala taqtulu anfusakum, kar ku kashe kanku. Kawai ya taimama kuma ya sha gaba ya musulmanci. Da yake shine shugaban sai basu bijire mai ba. Sai da aka zo gurin Annabi alaihi salatu wassalam, suka gaya ma Annabi cewa ai wata rana cikin balaguran nan kaza kaza ya horo. Sai ya ce a kirawo Amr ibn al-As. Aka kira shi, ce ku tambaye shi, kai me yasa a ran nan baka yi wanka ba? Ya ce a wallahi na tuno da maganar Allah da ya ce wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, kar ku kashe kawunan ku, Allah yana tausayin ku. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya yi murmushi ya ƙyale shi. Wannan sai nuna cewa an ka samu kanka cikin irin wannan halin, to za ka yi taimama ka yi sallah. Shine ya ce an ambata daga Amr ibn al-As cewa janaba ta kama shi fi lailatin baridatin, a cikin wani dare wanda aka yi wani mugun sanyi. Fa tayammama, ya taimama. Watala, ya karanta ma mutanen da suka tambaye shi me yasa ya taimama din, ya ƙi yin wanka, ya karanta musu wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, kada ku kashe kawunan ku, lalle Allah ya kasance mai jinƙanku. Fa zukira lin nabi sallallahu alaihi wasallama, aka gaya ma Annabi alaihi salatu wassalam wannan labarin. Falam yu'annif, sai ya zamanto bai abun nan ba, bai yi at-ta'nifu ba, shine bai zarge shi ba, wato bai zargi Amr ibn al-As ba ta ɓangaren kausasa mai magana ko kuma ɗaukar wani mataki akan shi. قال حدثنا بشر بن خالد قال حدثنا محمد هو غندر عن شعبة عن سليمان عن أبي وائل أنه قال، daga Abu Wa'il Na Abu Wa'il zai ba da labarin wata tattaunawa ce da ta gudana tsakanin Abu Musa al-Ash'ari da kuma Abdullahi bin Mas'ud. Abdullahi bin Mas'ud shi a fahimtar shi, in kana da janaba sai ya zamanto baka samu ruwan wanka, in kana da janaba ya zamanto akwai sanyi ko kuma baka samu ruwan wanka ba, sai ya ce ka bari sai ka samu ruwa, ko da lokacin sallah zai hita, ka jira sai ka samu ruwa sai ka yi sallah, babu zancen taimama. Sai Abu Musa al-Ash'ari ya ce a wannan fahimtar taka ba haka ba ne. To shi ne abin da zai ambata muna a nan. Sannan kuma a gaba bayan wannan zai kai hadisin da zai ƙara bayyanar da kissar ta hitowa sama da yadda zai kata wannan hadisi na farko. Shi da Abu Musa ya ce Abdullahi bin Mas'ud, idza lam yajid al-ma'a la yusalli. Yace yanzu kai Abdullahi bin Mas'ud a fahimtar ka idan mutum bai samu ruwa ba za ka yi sallah ba, sai ka zauna ka yi jira, babu zancen taimama. Qala Abdullahi, sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce law rakhastu lahum fi hadha, da zan yi wa mutane sassauci akan wannan, cewa in baka samu ruwa kawai kai taimama. A kana idza wajada ahaduhumul barda qala hakaza, ya ce da ɗayan su ya ji sanyi ya kama, za ka ga ya hannuwan shi haka, ya'ani yana nuhin taimama sallah, zai rinka taimama ya sallah. Wato me yasa Abdullahi bin Mas'ud bai fatawar yin taimama? Yace ya fahimci yanayin mutane, in dai ya ce wa mutane in babu ruwa ku yi taimama, to wani zai iya tashi haka siddan cikin sanyi ya ce kawai sanyi ya kashi, ya buga ƙasa ya yi taimama. Kenan Abdullahi ibn Mas'ud asuli tsoron kada mutane su yi sakaci shi yasa ya ƙin wannan fatawar, ba wai wata hujja ce gare shi ta daban ba, babi ne na toshe ƙofar ɓanna. To kaga Abdullahi ibn Mas'ud da ya rayu irin wannan zamanin ya ga waɗansu cikin mutane wanda su da sanyi ya zo sun yi bankwana da ruwa, wala da fatawan ma za ta ƙara tsanani sama da haka. Wanda akwai masu irin wannan ɗabi'a, kawai mutum da sanyi ya kama sai ya ce shi su da ruwa sun yi bankwana sai dai taimama. Qala Abdullahi ya ce law rakhastu lahum fi hadha kana ahaduhum idha wajada ahaduhum al-barda qala hakaza, yani tayammama wa salla. Qala, sai ya ce qultu, sai nace ma Abdullahi bin Mas'ud, to fa aina qawlu Ammar li Umar? To ita kuma maganar Ammar da ya gaya ma Umar ina kasata? Maganar da muka karanta a darasin shekaran jiya cewa da Ammar da Umar sun yi balaguro, da janaba ta kama su, Umar ya ƙi yin sallah, Ammar ya birgima ya yi sallah, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ya ishe ku ku yi taimama. To wannan hadisin ina kasa shi? Qala Abdullahi bin Mas'ud ya ce inni lam ara Umara qana'a bi qawli Ammar, ya ce ni a fahimta ta da wato Umar da Ammar bin Yasir ya gaya mai wannan magana kamar bai gamsar da shi ba, tunda shi Umar bai ma tuno kissar bai ha Ammar yake ce mishi, wanda ba Umar ba bai gaskata Ammar ba ne, tunda har ce mishi yayi in kana ganin abin da na gayi baka gamsu da shi ba shikenan, ya ce a tunda kai kana tunani na manta, shikenan nauyin maganar yana a wuyanka. Kenan Umar ba inkari ya mishi ba, ƙaryata mishi ba, amma dai shi bai tuna magana. To bayan wannan Bukhari zai ƙara ka hadisin da zai ƙara bayyana da kisra, amma wannan hadisin ya rawaito shi a nan daga Bishr ibn Khalid al-Askari al-Fara'idi qala ya ce haddathana Muhammad, shine Muhammad ibn Ja'far wanda ake malakabi da Gundar, an Shu'ba, daga Shu'ba ibn al-Hajjaj al-Wasiti, an Sulaiman, daga Sulaiman al-A'mash. Al-A'mash wani lokaci akan kira shi da al-A'mash a cikin isnadi, wani lokaci kuma sunan shi ake kawowa, kamar nan kaga an kira shi da sunan shi ne. An Abi Wa'il, daga Abu Wa'il wanda shine Shaqiq ibn Salama. Kaga al-A'mash duk da yana tadlisi, nan Bukhari ya kawo wannan isnadi wanda akwai an'ana a ciki, saboda ka'ida al-A'mash yana da waɗansu malaman da ko yayi an'ana da gare su ana karɓar riwayar shi, saboda ya lazimce su ƙwarai, ya san riwayoyin su, kamar yadda Az-Zahabi yake faɗa a cikin littafin shi Mizanul I'tidal fi Naqd rijal, wanda Mizanul I'tidal yana ɗaya daga cikin littattafai masu amfani sosai ga ɗalibin ilimi a babin sanin ilimin aljarhu wa ta'dil da sanin yadda ake mu'amalantar maganganun malamai idan sun yi saɓani da tarjihi da sauransu. Hammad ibn Muhammad al-Ansari ya ce aƙalla in bai karanta shi ya kai sauke shi so 100, aƙalla in bai sauke shi ba, kamar yadda yake cikin almajmu da aka tara na tarjamar shi. Baya da yawa, ba zai huce a nuskar tijariya da ba ta huce mujalladi 5 ba. To ka kana karanta su 100 kenan ko?
In kana da gaske kenan. Qala haddathana Umar ibn Hafs qala haddathana abi an al-A'mash annahu qala, ya ce sami'tu, kaga ma da lafazin at-tasrih bis sama', ya ce sami'tu Shaqiq ibn Salama, ya ce na ji Shaqiq ibn Salama wanda shi ne Abu Wa'il din, annahu qala, yana cewa kuntu inda Abdullahi, ya ce na kasance a gurin Abdullahi ibn Mas'ud wa Abi Musa da Abu Musa al-Ash'ari. Fa qala lahu Abu Musa, sai Abu Musa al-Ash'ari ya ce ma Abdullahi ibn Mas'ud, ara'aita ya Aba Abdurrahman, ya ce ka bani labari ya kai Abu Abdurrahman Abdullahi ibn Mas'ud, idza ajnaba, idan mutum janaba ta kama shi, falam yajid ma'an, sai bai samu ruwan wanka ba, kaifa yasna'u, yaya zai yi, bice ce fatawarka? Fa qala Abdullahi, sai Abdullahi ibn Mas'ud ya ce la yusalli hatta yajid al-ma'a, ya zauna a haka din, ba zai yi sallar ba sai ya samu ruwa. Fa qala Abu Musa, sai Abu Musa ya ce to fa kaifa tasna'u bi qawli Ammarin, ya za ka yi da maganar Ammar hina qala lahu an-nabi sallallahu alaihi wa sallama, lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mai kana yakfika, ai ya kasance na wadatar da kai kai taimama. Qala, shi kuma Abdullahi bin Mas'ud sai ya ce alam tara Umara lam yaqna bi zalika, ba kamar Umar bai gamsu da wannan bayani na wato Ammaru dan Yasir ba, saboda shi bai tuna isa din. Fa qala Abu Musa, sai Abu Musa ya ce da'ana min qawli Ammar, ashe ma hadisin Ammar da maganar Ammar a gehe, tunda wannan yana daga cikin salo na tattaunawa wanda kuke tattauna da shi, in ka kamai dalilin da yana da wani nau'i na sha a kai, sai ka ce ashe wannan maganar gehe ma. Kaifa tasna'u bi hadhihi al-aya, ita kuma wannan ayar ya zaka yi da ita? Falam tajidu ma'an fatayammu, ita kuma ya zaka yi da ita? An fahimta? Fama da Abdullahi ma yaqul, sai zaman Abdullahi bin Mas'ud bai san me zai ce ba, tunda an riga an ka aya, sahabi kuma bai kankan bayan ka mai aya, da an ka aya an karanta ta a maudu'in ta ba canza ma'anar ta ba, to miƙa wuya yake. To da ka baya da sha kan ayar, amma hawware halin mutanen da yake rayuwa ciki ke bashi tsoro. Fa qala, sai ce inna law rakhasna lahum fi hadha, ya ce wallahi da in muka ma mutanen nan sassauci kan wannan lamarin, la aushaka idza barada ala ahadihimul ma'u an yada'ahu wa yatayammamu, da ana dab da za a yi lokacin da mutum ya taɓa ruwa suna da sanyi, sai ce a bai iyar wallah, sai dai ya taimama. Fa qultu li Shaqiq, sai nace ma Shaqiq al-A'mash kenan, ya ce ma Shaqiq Abu Wa'il, ya ce fa inna ma kariya Abdullahi li hadha, kenan Abdullahi ibn Mas'ud ba wata hujja ce gare shi da yasa ya ce in babu ruwa ba a taimama, kawai dai don wannan ne. Kale ce na'am, ya ce eh, saboda shi ne kawai, ba don wani abu ne ba na wani dalili ko kuma wani nasi ke gare shi daban, wannan ma halin mutane ne yake dubawa. Tayyib, yau dai ba zan ci lokacin ku ba insha Allah, ba za a yi irin na jiya ba. Mu kwana a nan. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin.